Wata ta kasa fahimtar da wanda zuciyarta take so ko?
A satin da ya gabata.
Ya aka yi kasan damuwa da
Cikin shirin Kalami Hujja.
Da ka ba baiwa Allah nan ta abin ya burge ni sosai. Gaskiya da a ce mata za su ci gaba da samun mazaje irin ka, da gaskiya sun huta. Haka kuma mata sai sun kasance ba su da wata damuwa ko fargaba.
Yanzu kuma me ya faru tsakaninku da Al'amin? Faɗa min domin mu tattauna yadda za mu shawo kan al'amarin.
Kin ga, ni fa na riga na rufe babinsa, domin yanzu na samu wanda ya fi shi dacewa.
Dai haka za ka ringa yi budurwarka, wallahi kana nan gurin wani zai zo zai ƙwace ma ita.
Aiko wallahi, wallahi, wallahi sai dai mu rasa ni da shi, dan kashe shi zan yi. Na kashe ta, in ya so ni ma a kashe ni.
Kisa fa kace fa?
Eh, kisa.
Kalami hujja. Ye lokacin da so yake sarƙe zuciya baka sani ba. Sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja. Lokacin da so yake sarƙe zuciya baka sani ba. Sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Bawan Allah, dan Allah tambaya nake.
To Allah sa na sani.
Na ce dan Allah wani ɗan matashi nake nema. Wani zaka gan shi ruwan tarwaɗa-tarwaɗa, yana tara gashi a kansa, sannan yana da ido sexy eyes. Yeah.
Kalami hujja, kalami hujja.
Yanzu ke saboda Allah wani irin tambaya ne wannan na rashin hankali? Wannan gurin da ke gani gurin jama'a ne, kuma mutane ne suke shigowa bila adadin. Ta yaya zan iya gane wanda zai shigo da wanda zai fita? Ko an gaya miki ni mai gadi ne? Eh?
Ka yi haƙuri bawan Allah, ba da gangan na maka wannan tambayan ba. Wallahi ban san sunan shi ba ne.
Ko sunan shi kika faɗa mun a nan gurin, ta yaya za na iya gane ya zo ko bai zo ba? Ballantana ma ni me ya dame ni da wani sunansa. Za ku iya tafiya, kun mun rumfa.
Kalami hujja.
Na ce za ku iya tafiya. Ha?
Ya an jima.
Ye lokacin da so yake sarƙe zuciya baka sani ba.
Oluwale fon kwatili, pam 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 patili.
Sai dai ka dinga jin sauyi.
Ai sar, Allah tambaye ka mana. Bayan tafiya ta matar ta zo kuwa?
Ta zo mana. Ta zo tana ta masifa ba gama mata aikinta ba. Wai me yake damun ka ne Aman? Ya mata za ta baka ɗinki kusan 2 weeks. Ka ajiye mata kana jirga ta. Ka zo ka tafi, ka zo ka tafi, na gaya ma ta zo. Shi ne isa je da Khalid din ya zo ya ja ka tafi zance da ka raka shi baka dawo ba. Yanzu da lokacin da ta zo oga yana nan fa.
Wallahi bayan mun bura wajenta, wani gurin ya ja ni muka tafi.
Akwai inda kuka karasa ko? Shikenan. Shi yana can yana zance, matar za ta zo da 'yan sanda su sama handcuff. Don wallahi ta ce babu abin da zai ƙwace ka a hannunta sai 'yan sanda. Kuma ba za ta dawo.
Amma kaga kayan nan fa na riga na ƙarasa su ba. Kawai stone ɗin nan ne ka san kuma sun ɗauke wuta, shi yasa ba tsaya na ƙarasa mata ba. Amma ai yanzu zan ƙarasa mata ɗinkin ta gaba ɗayan sallame ta.
Stone, mene amfanin injin? Stone ko shine zai sa shi yana can, kai ka zo ya ɗauke ka kana nan. Dan Allah yaushe za ka fuskanta ne wai Aman eh? A ce duk lokacin da za a yi faɗa a shagon nan ni za a yi wa.
Ka fi riga ni zuwa shagon nan. Yaushe na zo shagon? A ce duk lokacin da za a yi faɗa kai za a yi wa? Yanzu da lokacin da ta zo oga yana nan fa. Dan Allah me zai faru?
Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja.
Amincin Allah ya tabbata ga ma'abocin wannan tattausan murya mai sanya nutsuwa a cikin zuciyar masoya.
I'm sorry, ban gane mai magana ba.
Ok, ashe fa ban gabatar maka da kaina ba.
Eh, haka ne.
Jannat ce.
Jannat kuma?
Eh, ba dai baka gane ni ba.
Eh to, kusan haka ɗin ne.
Eh to kuma fa haka ne, Jannat wadda ka bawa nambar ka jiya a bakin joint.
I'm sorry, na gane ki, ya kike?
Lafiya ƙalau, kana lafiya?
Alhamdulillah.
Ok, madalla, dama na kira ka ne domin mu gaisa, da fatan ban takura maka ba.
A'a, ba komai, na gode sosai.
Bari na barka haka, sai an jima. Gaskiya gayen nan ya haɗu.
Madalla, na gode, sai an jima.
Lokacin da so yake sarƙe zuciya baka sani.
Wallahi wata yarinya ce jiya muka haɗe ta a joint.
Ai na san zancen kenan. Zancen kenan. Sai dai su rinƙa yi ma wayo suna lalube ma ɗan canjin da ka zo ka samu.
Kai ka cika matsala wallahi.
A gidan haya ne ni karewa matsala.
Ai ka ma fa haka.
Ba komai, na ji dai.
An sa ido kawai.
Ba komai, na ji dai. A haka dai zaka kare, mata suna kiran ka suna lalube ma ɗan abin da ka tara da Ba Allah ya sai wata ta zo ta ɗaga ka ta buga ka da ƙasa a gaban ku.
Kawai me zaka ce?
Ga ta bala'in da za ka yi.
Wai ƙawata, yaushe mutumin zai shigo ne?
Eh to, ina gari kila yau zai shigo.
Ya kamata ki kira shi ki tambaye shi ki ji yaushe zai shigo saboda na matsu na gan shi.
Kin matsu ki gan shi kuma?
Na matsu na gan shi ne saboda na ga yayi ko bai ba sai mun canza shi.
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah yau za ki gan shi ba sai gobe ba.
To shikenan, ina nan ina zuba ido.
Hujja, kalami hujja. Lokacin da so yake sarƙe zuciya baka sani ba. Sai dai ka
Khalid. Wai ya ne?
Wato mutumina mutuniyar ce gabaki ɗaya na kasa gane kanta kwana biyu. Ko gidansu na je ma fa sai ta ga dama take fitowa.
Ko dai wani abin kai mata?
Ni babu abin da ne mata. Kawai dai tiran da muka je wajenta da na dawo gida na kira ta na ji gabaki ɗaya ta sauya mu. To amma sai na mata uzuri saboda kafin mu tafi ta ce mun bata da lafiya. Wataƙila shi yasa take mana haka. Sai na mata uzuri. Shi yasa kwata-kwata raina bai ɓaci ba. To amma yanzu na ga gabaki ɗaya abin nata ƙara gaba yake. Kai ni in taƙaice ma, tun ranar da muka je da kai na ga gabaki ɗaya ta sauya mu. Yanzu fa ko zuwa ne ta fito daga sannu babu abin da take ƙara ce mun sai dai ta dinga bina da eh da kuma a'a.
Gaskiya akwai matsala.
Kai, ni fa ina tunanin wani ta samu, shi yasa kawai take so ta yi min kora da hali.
Eh to, hakan ma za ta iya yiwuwa. Amma abin da zan faɗa maka shine, ka je ka same ta ku yi magana da ita ta nutsuwa, ta gaya maka me matsala.
Kaga, kawai ka tashi mu je, ga ka gani gata, in ya so kawai a yi ta ta ƙare. Domin fa ni na gaji da wannan rainin hankalin nata.
Ai inda matsalar take, ayyuka sun yawa a shagon nan. Kayan jama'a duk sun taru. Kaga ban da lokacin kaina. Don haka kawai ka je ka same ta ku yi magana. Amma don Allah ka bi ta a hankali, ba ta faɗa ba. A haka za ta gaya ma matsalar. Don haka idan ya so sai ka zo sai mu san me za mu yi abu.
Shikenan. Na gode abokina. Insha Allahu zan je in same ta yanzu.
To ba damuwa. Kuma da wata matsala ce, Allah ya daidaita ta.
Amin.
Kalami hujja. Sai dai.
Ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki.
Yau malam, ka gane ni ko?
Ki da Allah saurara. Wake sono zan gaya miki wai ki je na zuwa kina irin wannan tambaye tambayen na raina hankali. Wake ni kin ga na yi kama da sa'an ki da ki dinga zuwa kina irin wannan tambaye tambayen. Wa me ke damun ki ne wai? An matsa mu ce.
Bawan Allah, lafiya? Tun ɗazu na sai zagin ta kake kana ci mata mutunci.
Wannan yare da kake gani wallahi mahaukaciya ce.
Wani irin mahaukaciya? Kana kallon mace tsaf da ita ka kira ta da mahaukaciya? Yanzu nan zaka ce mahaukaciya?
Ga ta nan, ga ka tambaye ta abin da yake damunta. Maybe za ta iya gaya maka. Dan matsa mu. Dan matsa mana.
Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja.
Baiwa Allah, lafiya? Me haɗa ki da wancan mutumin? Tun ɗazu na ji yana zagin ki, yana tare ki, yana ce miki mahaukaciya.
Kawai dan na tambaye shi wani bawan Allah ne da muka taɓa haɗuwa a nan wurin. Shi ne kawai sai ya dinga hantara ta, yana zagina, yana ce min mahaukaciya.
To ke baki da lambar shi wancan bawan Allah? Ki kira shi mana.
Ban san komai game da shi ba, amma zan iya fusulta maka yadda yake.
To ai ina ganin in dai haka ne, hanya mafi sauƙi ki je ki nemi mai zane. Ki faɗa mai yanayin siffarsa. Ya zana miki shi, ta haka ne kawai zaki isa masa.
To na gode ɗan uwa. In Allah ya yarda zan yi haka.
Ba da ba kake da Allah ya ba da sa'a.
Ye lokacin da so yake sarƙe zuciya baka sani ba. Sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja. Kalami hujja.
Wai ke Bilkisu, da Allah me matsalar ki ne?
Ni fa na gaya ma ban da wata matsala.
Ke, ni fa na gaji da wannan rainin wayan naki.
Kalami hujja.
In yi ne ba ki yi, ki fito ki min bayani mana. Kawai in daina wahalar da kaina.
Na gode wa Allah da kai da kanka ka fahimci cewa babu sauran son ka a zuciya. Har ka buƙaci na sanar da kai. Abin da nake so in sanar da kai, dama can a cikin rashin sani na kamu da son.
Kalami hujja.
Tun zuwanka da abokinka, Allah ya yaye min duhun jahilcin da nake ciki na son ka. Shi yasa na fahimci shi ne wanda ya cancanci ya mallaki zuciyata.
Kalami hujja.
Don haka shawaran da zan baka, tun wuri ka je ka nemi daidai da kai.
Bilkisu.
Kalami hujja. Kalami hujja.
Ki bani hanya wuce.
Ba zan matsa ba.
Ki bani guri nace.
Wanda ya ce yana son ka ya wuce wulakanci a wurinka.
Kai banda irin wannan wanda kare ya cinye tasu zuciyar.
The differences between the large and medium is art, design and shade. Praise that where the equilibrium lies. Majanyin Zuciya. Majanyin Zuciya. A two heroes fall in one battle and the same race. Love is their chaos. Love is their calamity. But the pound of devastation is high. Majanyin Zuciya.
Ni idan bana ƙaunar mutum, ko abin da ya dangance shi ma bana son shi.
Duk irin cin mutuncin da zaki min, ba zan taɓa rage ko da ƙwayar zara a cikin soyayyar da nake miki.
Idan har cin mutunci bai yi nasarar cire soyata daga zuciyarka ba, so zai zamo ajalinka. Domin kuwa ko da maza sun ƙare, babu abin da zan yi da wawa sakare irinka.
Duk abin da kika faɗa baki faɗa ƙarya ba. Tabbas ni sakarai ne.
Da wannan hannun na mare ta, ka samo gatari ka sare mashi. Da Allah malam dakata, saboda kama ruwa ta banza da wannan hannun kake magana a sare ma hannu? Kai,
Usman. One among the heroes is a true legend, while the other is treachery. Their speed arena is a death row, scary, Halloween, and menace. Where the fight is begin and where the treachery is not a beginning. Majanyin Zuciya.
Dakata.
Kairat.
Dan Allah ki haɗi ran ki mutu. Inda gashi na zagi ƙanin tsohon ki ko?
The ladies talk and behold, while the other one of them is chasing their lives. Majanyin Zuciya. Erkalaya Global Entertainment Lagos will brought you this blockbuster movie 2021. Executive producer Ribadu Gwando, producer Bilyamin S. Bakori, story, screenplay and
Komai lokaci ne, babu wani yanayin da yake dawoma a rayuwa.
Directed by Amin Lawal Arahus 747. Subscribe on our YouTube channel, Erkalaya Global TV, for more videos.
Muddin ban ga Haidar ba, ba zan taɓa saurarawa ba. Sai dai ajali na ya riske ni a garin neman Haidar.
Kar ka faɗi wata magana wadda bata dace ba. Na ga kallon naka wasan. Zinat, ba na son ki. Ba na son mai son ki. Duk wanda ya zama to yana ƙaunar ki, ba na son shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Majanyin Zuciya. Find the battle, find the act, find the treachery, find the war. This is all about love. Majanyin Zuciya. This blockbuster movie will come to you on every Wednesday at 8 p.m.
Baba! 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 Baba!
Ke dai wallahi baki jin magana, wallahi baki da aiki. Wannan ƙazamin yaron talaka, matsiyaci, fakiri. Gaskiya ban ji daɗin abu. Wallahi ba ki kyauta ba. Yaron da bai da ko
Sai ba. Me ne haka? Ke da kin riga kin san ka'ida ta da doka ta? Saura minti 10 in shigo class, dole ne ya zama duk ɗalibai suna cikin class.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya mallaki na, farin ciki na, kuma hasken idanuwa na.
Ke ma haka, amincin Allah da na mala'ikun rahama ya tabbata a gare ki, ya ke amarya ta.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sai kura.
Ke, ba na hana ki tsawa da wannan yaron ba. Ko kawai irin mata ne kuma. Ko wannan yaron ta ne mata ba.
Kin ga ki san inda kanki ki san inda dare ya miki, wallahi ya kamata ko bacci kike yi ki farka. Ya kamata ki san ciwon jiki sai ba. Ke ba ki da aiki komai Mansur, komai Mansur.
Wato in ba dan wannan mata ba ki dawo ba. Shi ma doki ko? Wake yaushe ne ba za ki rabu da wannan ƙwallon yaron ba? Yaron banza ne sai ya zuwa mana.
Wato in za ka lura, soyayya yanzu ta matsala da ita.
Sani ban fifita shi sama da kai ba, amma ai kai mahaifina.
Kin san da wannan me yasa amma kai maki? Ba ki za ki saurare ni. Ya ci mana hana ki amma kullum hita ki ki shi. Ba karan ba za ka ki tsakin shi. Tashi ki mun ban sa. Tafi. Sai je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina so mu haɗa kai anjima a kanta.
Na zo nan ne ba don komai ba, domin na faɗa miki cewa na amince da buƙatar ki.
Ma damar in buƙata ta bata biya ba a yau, saboda zan ɗan yi tafiya. Idan har dawo zan haddasa ma bala'i da masifar da har abada ba za ka taɓa tunanin.
Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja,